Gwamnatocin yankuna a nahiyar Afirka sun yi watsi da na'am ɗin da Isra'ila ta yi da ƙasar Somaliland, wato yankin Somaliland, a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Rasha ta kai hare-hare a biranen Ukraine a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ƙarfafa tattaunawa ta neman kawo ƙarshen yaƙi. Ƙasashen Thailand da Cambodia kuwa sun cimma yarjejeniya ta tsagaita buɗe wuta. Gwamnatocin yankuna a nahiyar Afirka sun yi watsi da amincewar da Isra'ila ta yi da yankin Somaliland da ya balle daga Somaliya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Somaliland dai ta ayyana ɓallewa ne daga Somaliya tun a shekara ta 1991. Amma babu wata ƙasar duniya da ta taɓa amincewa da ita a sai jiya Juma'a. Shugaban Tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya ce duk wani yunkuri da zai raunana ikon mallakar Somaliya na iya yin barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a nahiyar Afirka. A jiya Juma'ar dai gwamnatin Somaliya ta yi watsi da matakin na Isra'ila, tana kiransa ba bisa ƙa'ida ba, tare da jaddada cewa yankin arewa har yanzu ɓangare ne na cikakken ikon ƙasar ta Somaliya. A halin da ake ciki kuwa, ƙungiyar mayaƙan Alka'ida kuma Al-Shabab waɗanda ke da alaƙa da Alka'ida ta sha alwashin yaƙi da duk wani yunƙuri na Isra'ila na ikirari ko amfani da wani ɓangare na Somaliland bayan wannan amincewa. Ƙasar Cote d'Ivoire kuwa ta gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki ne a yau Asabar. Masu kada ƙuri'a sun fito sun kuma yi zaɓe, yayin da masu sa ido ke ganin zaɓen a matsayin gasa a tsakanin jam'iyya mai mulki ta RHDP da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDCE, wato RDA. Da ya saran jam'iyyar RD ko kuma RHDP ita ce za ta ci kuma za ta samu rinjayen ƙuri'u a majalisar dokoki mai wakilai 255. Jam'iyyar adawa ta PPA-CA ta ƙauracewa zaɓen bayan da aka hana tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo, mamba a jam'iyyar, tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a watanni 2 da suka gabata. A cikin watan Oktoba, shugaba Alassane Ouattara na ƙasar ta Cote d'Ivoire ya sake lashe zaɓe, inda ya tsawaita mulkinsa zuwa shekaru 14. To sai dai zaɓen ya fuskanci zarge-zarge na hana 'yan adawa rawar gaban hantsi. To labaran duniyar na zuwa muku dai daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta kai wasu manyan hare-hare na makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa a kan birnin Kiev da ma wasu sassa na ƙasar Ukraine. Harin ya zo ne gabanin wata muhimmiyar ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai yi da shugaban Amurka Donald Trump. A wani sako da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, shugaba Zelensky ya ce Rasha ta kai hari da kusan jiragen sama marasa matuƙa 500 da kuma makamai masu linzami da adadinsu ya kai 40. Ya ƙara da cewa babban wajen da aka nufa dai shine birnin Kiev, wato fadar gwamnatin ƙasar ta Ukraine, inda kayayyakin wutar lantarki da ma gine-ginen fararen hula suka lalace. Shugaban na Ukraine ya kira ga Amurka da ma ƙawayenta na Turai da su ɗauki matakai masu ƙarfi domin matsin lamba a kan Rasha, tare da hanzarta isar da kayayyakin kariya daga hare-haren sama a ƙasar Ukraine. Ƙasashen Thailand da Cambodia kuwa sun amince ne da tsagaita buɗe wuta ta nan take, kamar da ministocin tsaron ƙasashen biyu suka bayyana a wata sanarwa ta haɗin gwiwa. Sanarwar ta ce tsagaita wutar ta fara aiki ne da misalin ƙarfe 12 na rana agogon ƙasar a wannan Asabar. Da bayyana cewa yarjejeniyar ta shafi dukkanin nau'uka na makamai ne, ciki har da dakatar da hare-haren da ke shafar fararen hula da kayayyakin more rayuwa na al'umma gami da sojojin kowane ɓangare. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da ake tattauna zaman lafiya a tsakanin makotan ƙasashen biyu, wato bayan da tashin hankali akan iyaka ya sake barkewa a farkon wannan wata. Tsagaita wutar dai ta kawo ƙarshen kwanaki 20 na fafatawa tsakanin ƙasashen na Thailand da Cambodia da suka yi sanadiyar mutuwar sama da mutum 100 Tare da raba fiye da rabin miliyan na adadin al'umma da mahallansu. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu lokaci yayi da zan miƙa ku ga Zainab Muhammad Abubakar da za ta wato jagoranci shirinmu na farko.
DW ra'ayin malamai.
Jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na ra'ayin malamai. Shirin da a wannan mako zai zama kamar gaure-gaure ne hatsin bara. Za mu dubi abubuwan da suka ɗauki hankali a tarayyar Najeriya a wannan shekara da ke shirin karewa. Kuma tare da ni akwai malamai da za mu tafka muhawara a batutuwa daban-daban, kama daga batun tsaro ya zuwa batun siyasa da ma dangantaka tsakanin ƙananan hukumomi da jihohi. Bari in fara da hannuna na dama, inda kowane malami zai bayyana sunansa.
Sunana Reverend Ozumba Emmanuel Nicodemus, Director na ilimi, matasa da mata na ƙungiya na Krista a Nigeria, da kuma memba na Nigeria Interreligious Council of Nigeria, Secretary na ilimi na Council.
Sunana Comrade Salihu Dantata Mahmud, Daraktan tsaro na kungiyan jinjina a Najeriya, wato a turance Salute Nigeria Initiative, kuma masanin tsaro.
Sunana Engineer Faruk Umar, ne civil engineer profession. I'm retired. Ina siyasa.
Ali Abdullahi, ɗan jarida.
In akwai wani abu da ya fi ɗaukar hankali a tarayyar Najeriya, malamai duka za ku yi da cewa ya bai wuci batun tsaro ba a shekarar nan mai karewa. Mun ga yadda ake cewa an kashe kuɗi da babu iyaka, triliyan kusan 6 aka ce an kashe cikin kasafin kuɗi a tarayyar Najeriya. Amma kuma ana shirin ƙara shekarar nan a cikin wani yanayi na tsaro da kusan za a ce an ɗauki lokaci ba a ga irinsa ba, har ta kai ga tsoma bakin ƙasar Amurka, inda take cewa akwai ƙoƙari na ƙare mabiya addinin Kirista a ƙasar. Bari fara da kai, Salihu Ɗantata, yaya tsaron nan na lalacewa ne har da duniya take kallon mu har ta sa baki a cikin wannan batu?
Ita kanta yaki da barakan tsaron yana nan tare da cin hanci da rashawa, yayin da abubuwan da daga mulkin marigayi Muhammadu Buhari a zuwa ga na Tinubu da ake ce an siyo masojojin kasa da na sama, abu ne wanda gwamnati da gwamnati ke yi, wanda ba wai in ma za a siyo su akan zo a buga a jaridu a ce wai a kawo kamfanoni daban-daban ba ne. To don hakan su ma duk kuɗaɗen da an kai kasafin su don sayi wa'annan abubuwan dubarun yaki da ta'addanci da kuma harkar 'yan bindiga daɗi da kuma garkuwa da mutane, abu ne wanda shi ma ya zo ba a san iya inda suke ba da kuma inda ake amfani da su ba. Ita kanta gwamnati akwai lauje cikin nadi, saboda mai rashin dubi za ka gan ita ma'aikatan tsaron da na 'yan sandan da komai za a dai zauna ne a je a yi mitin da shugaban kasa, amma inda wuraren ke andaba ba lalle ba ne a je ana dubin wani irin tasiri ne ko kuma irin abubuwa ne ake, duk da cewa abubuwan da an ka kafa kamar su Operation Fansan Yamma, haɗin kai da sauransu sun dan rage karhin 'yan ta'addan da 'yan bindiga daɗi da kuma 'yan garkuwa da mutane, amma mafi kasari an ki a da hankali wurin fifita ɗaukan labaran sirri da kuma haɗiyan hannu da al'ummar da ake kira ownership involvement da kuma kawa rundunoni na musamman, saboda mi a kowane lokaci an ka ce za a dinga tura dakaru ba ita kaɗai ke magance irin abubuwan ba.
Rabaran, ba zan dawo wurinka. Kun yi ta korafi a baya amma ba a ɗauki mataki ba. Ya kuka ji da Amurka ta shigo ta ce Kirista fa a tarayyar Najeriya na fuskantar barazana?
Gaskiyan shine samun wannan labari da muka samu cewa Amurka ta kawo maganan kashe-kashe na Krista a Najeriya a majalisanta, har shi shugaban kasa ya ɗauki mataki wanda ya yi magana cewa zai fito ya zo ya kare hakkin bil'adama a Najeriya. Wannan ya kawo mana sauƙi a zuciya, ya kawo mana farin ciki, domin muna ganin cewa wannan ya falkar da gwamnatin Najeriya. Domin bayan wannan furuci da shi shugaban ƙasar Amurka ya yi, ya sa shugaban ƙasar Najeriya ya falka, ya ɗauki waɗansu matakai da a baya bai iya yin su ba. Babu wata rami a cikin gwamnati. Gwamnati da ya ci a da da na yanzu duka gwamnati ɗaya ne. A siyasance muna magana akan jam'iyya ɗaya ne suke tafiye da mutane. Saboda haka wannan abin da ya taso daga baya kwana-kwanan nan, shi shugaban ƙasar Amurka ya yi zancen cewa ya sa Najeriya a cikin wata kasa wanda ake kiranta kasa wanda ake sa hankali a kansu, kaga ya sa gwamnati ta san menene illan wannan abun, shi ya sa ta falka daga barci.
Albalin da wajen ka kai kaya zaman Amurka shekara da shekaru, kuma ka kalli yadda ake take tafi da harkokinta. Me yasa ya kake ji Amurka ta kai ga tsawon baki a harkar nan ta rashin tsaro a tarayyar Najeriya? Rashin tsaron nan na nan tun akalla shekara ta 2009 ala ce ko?
Alal hakika a nan ina ganin shugaban Amurka ya kamar wato yawa Najeriya hawan kawara ne. Ai cin fuska ne ya ce yi amfani da zancen zargin da ake cewa ana kashe Kiristoci, kashin kisan kare dangi. Dalilin wannan shine ya tsoma baki. Wannan katsalandan ne. Maganar Najeriya, kamar sauran ƙasashe, tana fuskantar wato matsaloli na tsaro, kuma sha'anin wato haƙƙin bil'adama Najeriya tana ƙoƙari. To in ana maganar sha'anin Boko Haram da 'yan masu garkuwa da mutane, ai ya shafi kowa. Saboda haka ni wannan zance nashi ya kamata a soki wannan lamiri nashi na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya da sauransu da abin nan. Wannan zance ma bai taso ba.
Me ya sanya ba zai taso ba, tunda dai ai Kiristocin nan, kamar da Rabaran ke faɗa, sun sha ƙorafi amma ba a ɗauki mataki ba, sai da Trump ya zo ya shiga sannan aka fara ɗaukar mataki.
Sauran mutanen Najeriya fa, su ba su ba rai ne da su ba? Ai wannan zance ma bai kamata. Gaskiya ne din ana kashe Kiristoci, ana musu kisan kare dangi, haka ne?
Za a ce kila manufar harkokin wajen Amurka ce ta canja ya sanya a baya ba ta ɗauki mataki ba, wannan kalo ta fito da irin wannan mataki?
A shi ne zancensa dai kama ba kai ba gindi. Kuma shi kansa shugaban Amurka ɗin shi ya ma ya addabe su saboda baragadarsa da yake komai nashi ya kwaɓe.
Ni na faru bari dawo kanka, kai mutumin jihar Kebbi ne kuma ɗaya daga cikin jihohin da ke fuskantar wannan matsalar rashin tsaro. Ku daga abin da ke ƙasa daga abin da kuke kallo, akwai batun addini, akwai batun wariya a cikin wannan harka, ko dai siyasa ce ta Amurka da tarayyar Najeriya?
Gaskiya wannan abu, wannan hali da ake ciki na Najeriya, abun ya ɗaure ma kowa kai, ba wanda yake fahimta abin da ke faruwa. Amma tabbacin abun da ya zama muraran ga fili, abu ne wanda shunonin kasawa na gwamnati. Don abun tsaro ɗin nan tun yana wasa-wasa, kila wace ɗan ƙauyuka, a je a tashi ƙauyuka, ba a yi komai ba, a musu ta'addanci, a kashe musu mutane, a kwashe musu dukiya, a kwashe musu abinci, a ƙona garuruwan ƙauyukansu, a kwashe musu mata, a tafi da su. Wasa-wasa, yau ya faru, gobe faru, abun har ya zama ruwan dare. Ko ina aka ƙauye 200 zaka ji an ce Zamfaran ƙone ƙauye 200, ba yi komai ba, babu abin da ake yi. Saboda haka gaskiya masifan kasawa gwamnati ce. Don mu je muke ai ba muka zaɓi gwamnati nan ba, ai mun zaɓi ta domin ta kare mu, ta ba mu yanci da kariya, kuma duk ainihin waɗansu ƙore-ƙore namu ta tabbatar da cewa abin ta share mana hawaye.
Ta kila kenan Trump shigowarsa ta taimaki mutane.
Wato na game da America ni je nake ba ma zancen katsalanda ne ba ma hankali ciki. Daga tashi daga Sokoto har Kalaba, ka tashi daga Maiduguri har Lagos, ko ina ne akwai matsalar tsaro. Kuma baka bambanta nan ake yi na wani abu da dan wani kalbila ake ko wani dan abu na addini, ba haka ba ne ba, ƙarya ne, babu gaskiya ce ko batu. Wato ina ji kamar waɗansu ne sai ƙoƙarin shishi ta wannan nuna batanci daga Najeriya ƙasashen waje, wanda ba daidai ba ne ba. Yanzu ko ce aka America ta shigo cikin ƙasar, ai masifa ce. Kai ba manajar a ce Niger za ta shigo na cikin ƙasar, ai kasawa ne, masifa ne kuma.
Salu, bari in dawo wajenka. Kaga matakai da gwamnatin Tinubu take ɗauka tun bayan wannan tsoma baki ko katsalanda na Trump, idan ari kalmomin injiniya da kuma Malam Aliyu. Ko a yau mun ga ana maganar cewa za a dakatar da kafafen shafuna na kafafen sadarwa na 'yan ta'adda. Matakai da yawa da da ba a gansu ba. Za a ce kila abubuwan nan suke faruwa yanzu jami'an gwamnati da hukumomi a Najeriya sun farka daga bacci?
To ya kamata dai wasu lokuta in an yi mu ce an yi, kada a manta kafin zuwan ma mulkin marigayi Muhammadu Buhari, ko birnin tarayyar nan bama bamai na an kasa nyanya sakatariya da soyina. Daga zuwan mulkin Buhari mun ga abin ya rage. To wannan mulkin Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, matsalolin da take taye da shi ta zo ta gaji waɗansu matsaloli. Ma'aikatun jami'an tsaron suna da ƙarancin ma'aikata, kula da su ya yi wuya. Don hakan baka ce jami'i, musamman ma kananun, su tashi a je a yaki da ta'addanci, wurin kwanciya matsala, abincin ci matsala. Ina ne a duniya zaka ce soja Ko na sama ko na ƙasa ko ɗan sandan Mopol ko sauran su je suna yaki da 'yan ta'adda ko 'yan bindiga daɗi, wai ka ce a rana kana bashi 1,500. Makarantar da an ka gudu an ka bari nan suke kwana, ga sauro. Mun sha ganin inda Brigadier General wani wanda ya hito yana magana a faifai, daga baya mai an ka mai ritaya an ka masa. Wato akwai lauza cikin nadi, saboda mai cikin jami'an tsaron ma akwai batatu. Cikin kwanan nan mai an ka samu jami'in ɗan sanda mai ba ma 'yan bindiga daɗi makami, shine kuma ke da makullin wurin ajiye makami da ake kira amri. Don hakan matsalolin nan na tahiyar da rashin wa'insu su yi ayyukansu da komai, duk da cewa maganan da shugaban ƙasar Trump ya yi ya sa shugaban ƙasar Bola Tinubu ya kara wasu abubuwa. Lokacin da 'yan ta'addan Mamuda terrorist sun andabe mutanen yankin Niger da Kwara, cikin wata 2 ma'aikatan leken asiri a garin Wawa a Niger sun ka kama shugabansu Abba.
Bari in dawo wajen kai rabaran. Ka ji matakan da ɗan tata ta lissafi. Daga abin da kuka gani da abin da kuka ji da abin da kuka sani, za a ce hankalinku ya kwanta yanzu kamar gwamnatin tarayyar Najeriya ta fuskanci walwale wannan matsala?
To da farko da zan fara da cewa ka gani idan aka ce babu kisan gilla ma Krista a Najeriya, wannan ba daidai ba. Wannan shine babban abin da ke tosa ma Krista zuciya a wannan lokaci, domin abubuwa da suka faru ba wai abu ne aka yi shi a cikin mafarki ba, abu ne wanda aka gansu sun faru, ga wurare da aka yi su, ga mutanen da aka kashe, har akwai sunaye, akwai waɗansu abubuwa. So wannan abu muna ƙoƙarin neman gyara ne, dukkanmu muna ƙoƙari ne domin mu ga cewa kasanmu ta gyaru. Amma idan aka fara da cewa babu wani maganan kisan gilla a Najeriya, kaga wannan bai tafi mana da sauƙi ba a matsayinmu na Krista. Matsayinmu Krista shine cewa ana kisa, an yi mana kisa, kuma an cuce mu, an danne mana hakki da daɗewa, ba yi ɗauki mataki ba. Amma yanzu gwamnati ta falka bisa ga yanayin kalman da shi shugaban ƙasan Amurka ya kawo, kamar yadda shi Malam Ali ya kawo waɗansu matakai da gwamnati kan ɗauka a lokaci wannan lokaci. Gaskiya muna gani akwai aiki, aiki na cin gaba kuma. Amma ƙoƙarin mu gani cewa ba a cikin gwamnati, kamar yadda ya faɗa, akwai waɗansu wanda suna da hannun lauje a ciki. A cikin gwamnati akwai mutane waɗanda suke haɗin kai da 'yan ta'addan nan, wanda kuma akwai zargi a kansu. Idan cewa akwai zargi akan hannun mutum, akan mutum kan ya kamata a ce mutumin nan ya je ya wanke kansa. Shi gwamna na Kaduna na da ya zargi shi NSA da cewa yana da hannu, cewa yana biyan 'yan ta'adda, yana ba su kuɗin fansa ko me aka yi. Ya kamata a ce NSA ya ɗauki lokaci ya je ya yi bayani, ya wanke kansa game da wancan abun, bai yi magana ba. Gwamnan Zamfara a kwanan nan ko ita ina cikin jarida ana yayata maganansa, kuma shi ne minista na biyu a Najeriya akan maganan tsaro, kuma an ce cewa yana da hannu dumu-dumu akan 'yan ta'addan nan. Me yasa ba zai fito ya je ya wanke kansa, ya ce ma duniya cewa lallai wannan abin da ake zargana da shi bani da hannu a ciki? Kaga idan akwai waɗannan abubuwa cece kuce da ake yi, kaga a cewa duk abin da ake tafiya gaba dole za ringa samun dawa baya baya.
To bari mu tashi daga batun tsaro mu koma ga batun siyasa. Ana shirin ƙara shekarar nan, mun ga gaba ɗaya kusan za a ce adawa ma ta ƙare a tarayyar Najeriya. Ai haka ne ko injiniya, ku ne 'yan adawa?
Sha'anin siyasa ni in abun a ce wai democracy kamar yadda ake abin ba shi muke Najeriya ba. Don abu ya koma one party state. Gawai ainihin abu ne na cewa kowa ya wani masifa ta matsayi sai ya gudu ya sheka, ya banna ya gudu ya sheka wannan rufa katar rufa ta APC, shi ke nasa mafaka kuma a ƙyale shi. Amma in ba nan kake ba, sai a kakaba ma masifu iri-iri, a saka cikin wani hali. Wato sha'anin siyasan mu muna da matsala. An ƙara zaɓen mutum shi ke na tafi, babu ruwan shi da ainihin electorate, ba ruwan shi da mazaɓar shi, sai kuma lokacin da za a sake zaɓe mutane su yi ta wahala, su yi ta koke-koke, su ka ko sauraron su ba su yi. Saboda haka su 'yan siyasa yanzu abu daga kowane fati sun to sun haɗa kansu sun zama ƙungiya ɗaya, wanda ya cewa gaskiya ba daidai fa a Najeriya, domin duk wanda aka ce yau ga fati din da aka ce shi ke ci, duk kowa sai wu, duk 'yan siyasa su koma cikin wannan, duk sun koma wannan fati din. Saboda ka ba daidai ba, ba siyasa ƙwarai ba ce ba.
Amma Malam Albari, in dawo kan kaji abin da injiniya ke magana, za su ce kuma kamar su ma yan adawa ba su taimaki kansu ba. Mun ga rikicin cikin gida a jam'iyyar PDP, an ɗauki lokaci ana yin sa kamar ma ba za a ƙare shi ba ko?
Ni zan dawo da mu baya, domin ni siyasar Najeriya ta zama wato jari hujja ne.
Ba maganar wai ƙuri'a ko wani abu, na ainihin kasuwanci ne kawai, tunda in za ka shiga zaɓe sai ka keɓe wasu maƙudan kuɗi. In ba a daina wannan irin wannan siyasar ba, to ai mu ci gaban haƙon mai rijiya yake a sha'anin demokaradiyya a Najeriya.
Inda ba a cire kuɗi ba, ba za a siyasa a Najeriya ba.
To kamar haka ne mana, tunda ƙuri'a ba ta da tasiri, kowa in kana da kuɗin ka sai ka je ka saya. So dole sai an sake dawowa an yi garan ba mutane.